To jama'a, shugaban ƙasar Najeriya ya canza sunan jami'ar jihar Maiduguri daga sunanta zuwa sunan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari. Inda a halin yanzu aka sa ma jami'ar suna Muhammad Buhari University Maiduguri. A yau ma a majalisa sai da aka yi zaman jimamin mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari. Kazalika a yau ma sai da shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya sa aka yi taron yi ma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari addu'a. Ana Peter Obi ce ta jawo cece kuce a Najeriya biyu bayan lafuzan da ya faɗa bayan mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari. Ya bayyana cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari ya ban mishi wasiyar cewa fa ya kula da talakawan Najeriya. Su dama daga cikin Najeriya sun bayyana cewa kawai ya faɗi wannan magana ce domin a yarda da shi ya fito takarar shugaban ƙasar Najeriya. Ku da ƙari sun bayyana cewa wannan magana ta Peter Obi kamar ta ƙara nuna cewa shi yake so ya fito takarar shugaban ƙasar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Cewar Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP zuwa sabuwar jam'iyyar haɗaka ta ADC ta jawo cece kuce a Najeriya. Su dama daga cikin Najeriya na ganin cewa wannan ficewar ta Atiku Abubakar bai dace ba akan wannan lokaci. Wasu ke ganin cewa a lokacin da ake tsaka da jimamin mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari kawai ya fice daga jam'iyyar PDP. Wasu ke ganin cewa ya kamata ya bari sai an gama jimamin mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari daga bisani ya fice daga jam'iyyar. Amma Atiku Abubakar ya bayyana cewa ya fice daga wannan jam'iyyar ce sakamakon cewa ta zama dole ya fice daga jam'iyyar PDP. Mashi me ra'ayi ku game da kalamin Peter Obi, wato ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya? Mu haɗa comment section. Allah kai mana jagora.